إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا 13 ga watan Ramadan, hijira 1446, 13 ga watan uku, 2025. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 259. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana mana fashin baki da bayani game da fassarar Ayatul Kursi. Ayoyin da suka biyo bayanta duka ayoyi ne da suke nuna ƙudurar Allah da isar Allah da bayyanar da rububiyar Allah, cewa shi ne ya yi halitta shi kaɗai, shi ne yake gudanar da halitta shi kaɗai, shi ne ya mallaki halitta shi kaɗai. Da kiji ma'anar rububiya akwai kashewa, akwai rayawa. Sannan kuma Allah yana buga mana misali da kwatance da irin yadda abubuwa suka faru da suke bayyanar da rububiyar Allah, ifraduhu bil khalqi wal mulki wat tadbir. Cewa shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. Bayan Allah ya bayyana waliyansa da waɗanda suka yi imani, allazina amanu wa kanu yattaqun, sannan ya bayyana waliyan shedan waɗanda suka kangare wa imani da dokokin Allah. Sai Allah ta'ala ya ba mu misali da abin da ya faru a lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da aka samu wani sarki da magagin mulki da mayan mulki ya ɗauke shi, Har ya ɗauki siffa ta rububiyya da siffa ta uluhiyya ya rataya wa kansa. Ya yi da'awar cewa shi mai kashewa ne, shi mai rayawa ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a matsayinsa na malamin tauhidi ya je tinkari wannan sarki, tattaunawa ta gudana tsakaninsu, kuma ya yi nasara ya ƙure wannan sarki. To har yanzu sai Allah ta'ala ke ƙara tabbatar mana na wasu abubuwa da suka faru da suke nuna ƙudurarsa akan kashewa da rayawa. A cikin wannan kissa da Allah ta'ala ya ba mu, aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wasu abubuwa ne Allah ta'ala dunkule mana a wannan kissa. Na farko, akwai wani mutum da Allah bai faɗi sunansa ba. Duk da malamai na tafsiri sun yi ƙoƙarin binciko da lalubo sunansa. To amma irin waɗannan gurare da Alƙur'ani yake faɗan abu a dunkule, ko ya faɗe shi ba tare da ya faɗi sunan wanda ya aikata abin ba, to malamai suna cewa sunan bai da wani muhimmanci. Ƙissar ake so a koyi darasi a cikinta, dan da sunan yana da muhimmanci da Allah ya ambace shi. Saboda haka mubhamatul Qur'an suna nan da yawa waɗanda zaka ga ko dai Allah ta'ala bai bayyana sunansu ba, ko Annabi alaihi salatu wassalam bai bayyana sunansu ba ta ruwayoyi ingantattu da aka samu daga gurinsa. Ba irin wannan ne zaka ga sai a koma, wasu malamai suna koma cikin littattafan ahlul kitab da waɗannan ƙa'idodi da aka shimfiɗa guda uku: la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum wa haddithu an bani isra'ila wala haraj. Cewa abubuwan da ake ruwaito mana daga waɗanda suka gabace mu an kasa shi kashi uku. Akwai abin da ke hannunmu ya tabbatar wancan ɗin ƙarya ne, saboda ya ci karo, ya yi taho mu gama da wanda yake hannunmu. To kaga wanda yake hannunmu shine muhaiminan alaihi, shi yake amintar da wancan, shi yake tabbatar da ingancin wancan, shi yake tabbatar da cewa wancan ɗin ba wanda aka canza ba ne, ba wanda aka ƙara ba ne, ba kuma wanda aka rubuta da gangan ne aka jingina wa Allah ba. Wa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibuna. To Qur'ani shi yake tabbatar da ingancin wancan. So duk abin da ya taho mu gama daga ruwayoyin da aka ruwaito daga ahlul kitab, sawa'un yahudu ne ko nasara, ya taho mu gama da na hannunmu, to lalle wancan shin shi za mu ajiye. Sannan na biyu, akwai abin da yake zuwa yayi daidai da abin da ke hannunmu. To wannan na hannunmu ya wadatar da mu, kuma ya ƙara tabbatar da na hannunmu, kuma ya ƙara tabbatar da cewa wancan ɗin baya cikin wanda aka canza ko wanda aka jirkita ko wanda aka musanya ko kuma wanda aka ƙara ko aka rage. To sannan na uku shine abin da na hannunmu bai ce ƙala akan wannan ba. Da irin waɗannan guraren ne malamai suke yin saɓani, wasu su cika tafsiransu da irin waɗannan maganganu, wasu kuma su tsarkake tafsiransu da irin waɗannan. Ga misalai guda shida. Na farko, Allah ta'ala ya gaya mana wala taqraba hazihi shajarata. Abinda Allah ya faɗa kenan Alƙur'ani, kada ku kusanci wannan bishiya. To wace irin bishiya ce? Bishiya ce mai yaɗo, bishiya ce mai ‘ya'ya, bishiya ce mai wanda ake ci ko wanda ba a ci? Tunda an kira ta bishiya, ba ma buƙatar wani ƙarin bayani fiye da mu ce bishiya ce. Amma sai a yi saɓani, wani ya ce alkama ce, wani ya ce tumu ne, wani ya ce kaza ne. To kaga wannan da a ce sunan bishiyar yana da tasiri wajen shiryar mu, da Allah ba zai ɓoye sunan bishiyar ba sai ya gaya mana. To haka nan wajen faƙul nadribuhu bi ba'dihha. Ba'dihha ɗin nan shashin wannan wato saniya da za a daki wannan matacce ya tashi. Allah bai gaya mana wani ɓangare aka ɗauka a jikin saniyar aka yi amfani da shi aka daki wannan mutumin ya tashi ba. Ko ina ma aka ɗauka, tunda Allah ne ba da umarni zai tashi. To kaga tunda Allah bai gaya mana shashin ba, wani ya ce jela, wani ya ce fata, wani ya ce harshe. To kaga bai da muhimmanci wannan abun a cikin shiryarmu, yasa Allah bai bayyana mana wani shashi ba ne. Haka nan asma'u Ashabul Kahfi. Me sunayen Ashabul Kahfi?
Sunayensu ya zo da saɓani, sunansu kaza, sunansu kaza, sunan karensu kaza. Amma a cikin Alƙur'ani da Allah ya ba mu kissar, bai gaya mana sunayensu ba, ca innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Almuhimmu ka gane matasa ne waɗanda suka yi imani da Allah, kuma Allah ya ƙara musu shirya. Ko kai ma in kai imani da Allah, Allah zai ƙara maka shirya. To kaga sunansu bai zo Alƙur'ani ba, bai zo a ingantattun hadisai ba, amma an rawaito daga ahlul kitabi su ma bisa saɓani akan sunayen nasu. Aw kallazi marra ala qaryatin, shine misali na huɗu. Allazi marra ala qaryatin, wane ne wannan wanda ya wuce ta wannan alƙarya? Wasu ka ce sunansa Armaya'u, wasu ka ce sunansa Khadiru ko Khidiru, wasu ka ce sunansa Uzairu. Aka yi ta faɗan sunaye har kusan guda huɗu ko biyar. Waɗannan da a ce sunan yana da tasiri akan kissar, ko sai da shi kissar za ta cika, ko darasin da za a ɗauka a cikin kissar lalle sai da wannan sunan, to da ba za a wuce ba sai an bayyana mana shi, kamar yadda aka bayyana sunayen wasu daga cikin sunayen mutane kamar wato Luqman, haka shi an bayyana sunansa. Haka nan fahuz arba'atan min at-tayr, ka kama tsuntsaye guda huɗu, kissar da za ta zo a gaba. Waɗannan tsuntsayen wani iri ne? Ya sunansu? Tsuntsayen gida ne ko tsuntsayen daji ne? Wanda ake ci ne ko wanda ba a ci ne? Da sunansu yana da mahimmanci a cikin kissar, kuma yana da alaƙa da sai an faɗi sunan sannan za a gane, to da sai an faɗi sunayen. Irin waɗannan misalan su ne aukan lazi marra, da alƙaryar da mutumin da ya wuce ta alƙaryar, ba wanda Allah ya faɗi sunansa alƙur'ani, babu wanda annabi ya faɗi sunansa alaihi salatu wassalam a cikin hadisi. Kenan kaga sunan bai da mahimmanci sai mun san sunan wane ne, sannan bai da mahimmanci sai mun san sunan wace alƙarya ce. Wasu sun ce alƙaryar nan a'a Baitul Maqdis ne, wasu sun ce a'a alƙaryar nan Babil ne, garuruwa dai aka yi ta faɗa daban-daban. Almuhimmu dai bai zo a hadisi ingantacce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana sunan wannan alƙarya, kuma bai zo a cikin Alƙur'ani ko da a wata ayar ba an kama sunan wannan alƙarya. Da haka da sunan mutumin da ya wuce ɗin da kuma alƙaryar da abin ya faru a kanta duka Allah bai ambata ba, amma ya faɗi ƙissar don ya nuna ƙudurarsa, don ya nuna isarsa, don ya nuna mulkinsa, don ya nuna iliminsa, don ya nuna shi ke kashewa shi ke rayawa. Shi sa Allah ya ce aukan ladhi marra, ko kuma kwatankwacin misalin wanda ya wuce ala ƙaryatin, bisa wata alƙarya. Ita kalma alƙarya ana amfani da ita da mazauna guri, kuma ana amfani da ita da gurin. Wa ka'ayyin min qaryatin ahlakanaha, ko was'alil qaryata allati kunna fiha. Saboda haka alƙarya takan zo da ma'anan dama at-taqarri at-tajammu'u, har haɗuwa. So ana ambatan gari a kira shi alƙarya, kuma mutanen garin ma ana kiransu alƙarya. So zaka duba siyaki ne, shin mutanen ake nufi ko garin? Idan an ce kan min qaryatin ahlakanaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha, to kaga mutanen kenan. Domin su Allah ya jingina halaka, dan ba gini kawai za a rushe ba, a'a mutanen da suke laifi suke cikin gari su Allah ya halaka. Zaka sai zama ginin ya bi su ne wajen halakarwa. Da ba kowa a garin, ai ba wanda za a halakar. Ashe kaga mutanen ake nufi a nan. Wani gurin kuma ana nufin alƙaryar, wato shi kansa garin. Shine Allah ta'ala ce aukan ladhi marra ala qaryatin. Anan ishara ko kuma siyaki ya nuna alƙaryar ana nufin garin. Wahiya alhalin ita garin khawiyatun, tana wofance. An ce khawal makan, ba komai, ba kowa a gurin kenan. Wato ya zama wofantaccen guri, an riga an tashi, ya zama saura. Garin ya rushe, ya zama kwafai, jama'a sun watse. An ce sakamakon yaƙi ne da aka fafata, kuma wannan yaƙin ya jawo wato aka kashe mutane da yawa, aka rushe gari. Dama kuma daga cikin illar yaƙi kenan. Bisa kaga yanzu ai abin da aka yi wa Gaza ko abin da Yahuda suka yi mata, garin ya rushe gaba ɗaya. Irin wannan dama akwai mutane masu mugunta da ƙeta. Wannan suka tashi yin amfani da makami, Sai su yi amfani da makamin da zai yi ya dammara gari, ya rugurguza gari, ya kashe mutanen gari da tsofaffi da mata da yara da guragu da marasa lafiya da masu ciki, duk a kashe su gaba ɗaya. To wannan shine wato keta da mugunta kenan. Sai Allah ta'ala yake gaya mana wahiya khawiyatun ala urushiha. Urush, asalin urush yana nufin arsh, jam'i ne na arsh. Arshi kuma yana nufin gado. Amma malamai suka ce a nan abin da ake nufi rufin gidan, wato garin rufin ya faɗi, katanga ta zubo a kansa. So da haka sai ya zamo kamar da rufin da katangun da ƙyaurayen da tagogin duka sun ruguje. So da haka shine wahiya khawiyatun ala urusha, ta zama rufaffiya, kifaffiya, watsatsiya akan wato makyangyamanta, ma'ana ta riga ta rushe gaba ɗaya, babu wani mamora a cikin garin. Wannan shine siffar da Allah ya bawa garin. Siffar garin kenan, garin ya rushe. Shi kuma wannan bawan Allah ya zo ya wuce ta garin ne. An ce kafin rushewar garin ya san garin babban gari ne, babban alƙarya ce, maraya ce, cike take da jama'a, cike take da kayayyakin more rayuwa. Sai kuma wani bala'i na yaƙi ko na halaka ya faɗawa garin, garin ya rugurguje. Ya zo zai wuce ya ga ba kowa, garin ya ruguje. Shi yasa ya tsaya shi ma yake mamaki. Mamakin nan malamai sun fassara shi fassara biyu, da ya ce ƙala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kalman anna zai iya zama isti'ibad ne, ma'ana yana nisanta abin, kamar ta yaya Allah zai raya wannan garin, wato yana mamakin abin ba zai zamo da sauƙi a raya garin nan ba. Ko kuma lishak, yana shakka ne, ma'ana ta ƙaƙa Allah zai raya wannan guri, wato yana shakkar Allah ba zai raya mataccen gari ba. Idan mutumin nan musulmi ne wanda aka yi bayanin nan a kansa, kenan za a fassara anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha da cewa yana ganin girman abin. Idan ko ba musulmi ba ne mutumin nan, to yana ganin shakkar yiwuwar abin da ya ruguje, ya lalace, ya ragargaje a gyara shi. To kaga in musulmi ne yana son Allah ya nuna masa aya kenan ta yadda zai raya garin nan. Idan ko ba musulmi ba ne, to yana shakkar ta ƙaƙa Allah zai yara garin nan. In kaga kenan nuna masa ayar da aka yi in musulmi ne, an nuna masa mai sauƙi ne a gurin Allah ya raya garin nan. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. In ko ba musulmi ba ne, to Allah ya nuna masa ayar da zai karɓi musulunci domin ya gane cewa Allah zai iya yin wannan. Duk da mafi yawan masu tafsiri su Ibn Kasir ne, su Fatahil Qadir ne na Shaukani, su Imam Tabari, su Qurtubi, su wane, su Zadul Masir na abin Ibn Jauzi, mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa Uzairu ne. Amma ana jingina wannan riwaya zuwa ga Sayyidina Ali, saboda a ciki za su yi magana da Allah. To tunda ko za su yi magana da Allah, kaga akwai annabta kenan a cikin magana. Tunda zai tambaye shi kam labista. Kaga a nan ko dai sun yi magana da Allah kai tsaye, ko kuma Allah ya aiko masa mala'ika sun yi magana tare da shi. Shine Allah ta'ala ya ce qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Yaya ta ƙaƙa ko ta yaya ko yaya za a yi Allah ta'ala ya raya wannan gari bayan kuwa ta mutu. Ma'anan mutuwar gari ya ruguje, ya tarwatse, jama'a sun tarwatse, garin babu kowa a ciki. Sai Allah ya nuna masa aya. Ayar da Allah ya nuna ma wannan bawan Allah aya ce mai ban mamaki. Akwai aya huɗu ce a ciki. Akwai shi akan kansa, akwai aya akan kansa shi, akwai aya akan jakinsa, akwai aya akan abincinsa, akwai aya akan abin shansa. Sannan a cikin abin shan da jakin an nuna bambancin aya, cewa Allah ta'ala yana da ƙudura abubuwa guda biyu a lokaci guda, a zamani guda, a guri guda, a yanayi guda. Allah ya sabuntar da wani ya ƙi tsufa, kuma ya tsufar da wani ya tsufa a lokaci guda. In ka duba ayar da aka nuna akan abin shansa da abincinsa, Duk da shekarun nan 100 da yayi yana mutu, yana mace, abin shansa bai canza ba, abincinsa bai canza ba. Amma kuma jakinsa shi kuma ya canza. Canzawa shine ya ma mutu jakin. Bayan jakin ya mutu ya riɓe, ya riɓe, ya zama ƙasa. Abin da ya rage shine gutsitsiran ƙashin jakin suka rage kaɗai. Wanda dama in abu ya daɗe da mutuwa, ya daɗe da mutuwa, ya wargaje, ya bi ƙasa, ya narke, ya bi ƙasa, abin da za a iya gani bayan shekaru mai yawa shine a ga gutsitsiran ƙashinsa a zuzzuba, pieces na ƙashinsa a zuzzuba a gurin. Su ma ba a tare guri guda ba. Wani iska ta yi nan da shi, wani ƙasa ta binne shi, wani ya yi can, wani ya yi can. To za ka tarar da ƙashi ko mutum ne ya yi shekaru ya zama haka, in aka buɗe za ka ga ƙasusuwa a wawwatse, duk sun fita daga jikin wato jikinsu. To kaga a nan ayar da aka nuna akan abinci da ayar da aka nuna akan jaki ta bambanta. Shi jakin ba a bar shi yana nan a tsaye a matsayinsa na jaki da ransa da lafiyarsa da ƙuruciyarsa, yana nan yana jiran mai jakin ya tashi ba. Shi kuma da ya kwanta bacci tsawon shekara 100 bai tsufa ba, yana nan a shekarunsa. Shekaru 100 da ya yi ba su ƙaru a kan shekarunsa da yake kwance ba. Don shi yasa da shekaru 100 nan sun ƙaru a kan shekarunsa, to da an ya farka zai gane cewa ya tsufa. Da aka tambaye shi ba zai ce labistu yawman aw ba'da yawmin ba, domin ba shi da gemu da zai ga yayi gemu, in ba shi da furfura zai ga yayi furfura, in saurayi ne zai ga ya tsufa. Amma a shekarun nan 100 da yana bacci, Allah ya riƙe ƙuruciyarsa ba ta ƙaru da ko kwana ɗaya ba. In shekara 40 yake daidai lokacin, to an tashe shi ne a ɗan shekara 40. Kenan wannan shekara 100 ba ta yi tasiri a kansa ba. Kamar yadda wannan shekara 100 ba ta yi tasiri a kan abin shansa ba, ba ta yi tasiri kuma a kan abincinsa ba, amma ta yi tasiri a kan jakinsa. Da Allah nuna maka yana iya riƙe abu ga abu guda biyu, ɗaya ya tsufa, ɗaya bai tsufa, kuma shekarunsu ɗaya. Na? Shekarun da suka yi duk 100 ne, da abincin, da abin shan, da jakin, da mai jakin, duka sun shekara 100 a gurin. Amma sai shekaru 100 suka bayyana akan jaki kaɗai. Shi kaɗai ne shekara 100 ta ya mutu, ya ragargaje, ya bi ƙasa. Amma shi mutumin bai ragargaje ya bi ƙasa ko bai tsufa ba. Dan da shekara 100 ta bi ta kansa, to da an ya farka ai zai ga tasirin shekara 100. Wataƙila ya kwanta yana 20, in ya tashi zai ga 120 kenan. In ya kwanta yana 80, yanzu ya tashi 180. In ya kwanta yana 10 ma, yanzu ya yi 110. Dole zai ga a jikinsa cewa ga shekaru 100 sun bayyana. Amma Allah ta'ala bai bayyana ko kwana ɗaya a cikin jikinsa ba. Shi sa shi kansa da ya tashi ya gan shi garau, da Allah ya tambaye shi kwanan ka nawa nan? Yaushe ka zauna a nan? Ya ce kwana ɗaya ko rabin kwana ɗaya. Wanda bai ga alama ta wani ƙuruciyarsa na nan daren. Shi yasa su malaman suka ce bayan ya tashi ya koma garinsu, ya je ya tara duk garin an mutu, duk wanda ya sani shekara 100 sun tafi. Sun tafi. An ce sai wata baiwa a gidansu, ita baiwar lokacin da ya batta shekarar ta 20, to da ya dawo yanzu ta yi 120 har ta tsufa ta makance. Kuma hikima watakila an batta ne don ita kaɗai za ta iya gane shi. Da ya zo, an ce kuma lokacin ya tafi yana da shekara 40, yana da ɗa ɗan shekara 20. To da ya dawo ɗan nasa ya koma ɗan shekara 120. Yanzu ɗan ne tsoho, baban matashi. Shi kuma ya haifi ɗa, ya haifi ɗa shi ma ɗan ya yi irin ya kai irin 80 ɗin nan. So da haka yanzu jikansa yana 80, ɗansa yana 120, shi yana 40. Na? Eh, akan da kuma ɗan shekara 40. So da haka yanzu waye baban? Shi yasa ya ce wali naj'alaka ayatan lin-nasi. To a nan ne mutanen za su shigo.
Mm.
Domin a kissan nan ai Allah bai ambaci komai ba sai waɗannan ɓangarorin guda huɗu. Ko? Na farko shi mutumin. Na biyu abincinsa. Na uku abin shansa.
Na huɗu, jakinsa. Ka ƙara da na biyar, alƙaryar da ya zo zai wuce. Daga nan ba a shigo da kowa cikin kissar ba, sai maganar da suka yi da Allah. To amma Allah ya ce wali naj'alaka ayatan linnasi. An ce lokacin shi Uzair din in shi ne, to shi kadai ne ya haddace at-taura ta Annabi Musa a wannan zamanin. To kuma da Bukhtan Nassar ya zo ya ruguje wannan alƙaryar, ya ƙone ainihin kwafi na attaura, sai ya zama ba a da cikakken kwafi. Sai da ya zo, sai wannan mata ta ce, ya za ka zo mana saurayi ka ce kai ne Uzairu? Ice ni ne Uzairu. Ta ce to ai Uzairu yana da wata alama. Ya ce mai alamar? Ta ce yana da alamar da in ya yi addu'a Allah yana karɓa, kuma ya haddace attaura da ka.
Na'am.
Saboda haka kai min addu'a in dawo ni ma kamar ka, dawo garau, to zan san kai ne. Sannan kuma ka karanto attaura dindindin, babu ga babu, in kai gangaren ne na attaura, to karanto mana attaura mu ji gangaren. Saboda haka ya mata addu'a ta warki. Sai ta je ta gaya wa mutanen cewa lalle ga Uzairu ya dawo. An ce ma dalilin da ya sa kenan wasu daga cikin Banu Isra'ila suka yi tsallan baɗake, suka ce ai Uzairu ibnullah, Uzairun ibnullah. Suka yi wannan sabo ɗin, suka yi wannan katobarar, suka yi wannan sakin bakin, suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Saboda ya za a yi a yi shekaru duk a mutu, ka zo ka girmi, ka zo ɗanka ya girme ka, jikanka ya girme ka, kana nan a matashinka, kuma ga jikanka tsoho, ga ɗanka tsoho. To wannan duk malamai sun yi linkin ɗin waɗannan labarai zuwa ga wannan kissa. To amma muka koma zahirin abin da Allah ya ce fa amatahu Allahu, sai Allah ya ɗauki ransa. Amatahu mi'ata amin, har shekara 100 dindin. Thumma ba'athahu, bayan shekara 100 nan ta wuce. Kuma abin mamaki da zai baka mamaki, a shekara 100 nan ba wanda ya biyo ta gurin. Ba wanda ya biyo ta gurin. Dan har wasu malamai sun ce bayan ya yi shekara 70 yana bacci, a lokacin an zo an gyara garin, an mutanen garin sun dawo, garin ya sake dawowa birni, ya rayu ya cike da jama'a. Shi ko yana can yana baccinsa, yana can ya mutu, ko ba wanda ya zo ya gan shi balle ya binne shi. Shekara 100. Ka san a nan Allah yana son ya nuna maka iko ne, yana jan wani zamani, yana tsuke wani zamani. Qala kam labith, ya ce nawa ka zauna a nan? Awanni ko kwanaki ko makonni ko watanni ko shekaru. Shi sa ba a faɗi abin nan ɗin ba. Kam labista? Qala labistu yawman aw ba'da yawmin. An ce abin da yasa ya ce yawman, saboda yawmu a larabci yana ɗaukan ma'anoni guda 4 zuwa 5. Laraba sukan kira yawmu daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, shine abin da aka fi sani a kalmar yawmu, musamman an yi adafinsa da laila, yawmun wa laila. To yawmu sai ya zama daga ketowar rana zuwa faɗuwarta, shine ma'anan yawmu. Sannan ma'ana ta biyu, yawmu yakan zo da ma'anan awa 24 da dare da ranan da ana ba su ma'anan yawmu. Sannan yawmu yakan zo da ma'anan zamani mutlaqan, kawai yawmu ana nufin wani kwana ko wani abu da ya taɓa faruwa a wani zamani. Wa yawmu aqartu lil azara matiyati fa ya ajaba min kuri hal mutahammali. Wa yawmu dakhaltu al khidra khidra udayzatin fa qala laka al wailatu innaka murjili. Yau in wani abu ya faru sai a mai da tarihin a dinga kiran yawmu kaza, yawmu kaza, yawmu kaza. Wato wani hadisa da ta faru a zamani ana kiranta yau. Sannan yawmu yakan zo da mutlaqan kawai na wato zamani ba tare da an masa tahdidi da awa 12 ko 24 ko shekaru ba kawai. Kamar Bahaushe ma yana faɗa ya ce ya yau, me yake nufi? Ya rayuwa kenan. A yau ma yana nufin rayuwa. Ya ce ya ake, me ake ciki yau? Ya gari, ya yau? Na'am?
To kaga ana nufin rayuwa kenan gaba ɗaya, ana kiranta yau. Yasa alkiyama ma Allah ya kira ta yawmul qiyama, yawmul akhir, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wata rana ce da Allah ya kira ta ranar kiyama, yawmut tagabun, yawmu kaza, yawmu kaza, yawmu kaza, aka bata siffofi kusan guda 300 a cikin Alkur'ani. To shi yasa ya ce yawman, an ce ya mutu ne da safe kamar lokacin sallar duha, sai kuma ya farka da kamar lokacin sallar la'asar. Shi yasa ya ce yawmun aw yawman aw ba'da yawmin.
أو بعض يوم.
Wato idan gari ya waye, yamma ta yi, to yayi kwana ɗaya kenan, yayi awa 24 kenan a gurin. In kuma wato abin nan ne da yamma ya tashi, to yana nufin yayi awa 10 kenan zuwa awa 11 daga safe zuwa yamma. To kuma abin da ya faɗa ɗin nan, malamai sun ce akwai abin da ya la'akari da shi, shi yasa ya ce yauman au ba'da yaumin. Sannan da Allah ta'ala ya ce masa bal me labista mi'ata amin, akwai abin da Allah ta'ala kuma ya kafa masa hujja da shi, shi ma akwai abin da ya kafa hujja da shi, ya ce yauman au ba'da yaumin.
لبست.
So da an ce wannan abincin nasa abinci ne da ke lalacewa a awa 10, abin shan kai, shi kuma abincin yana lalacewa ne a awa 24. To da ya kalli abin shan ya ga bai lalace ba, to sai ya bashi me?
بعض يوم.
Ya bashi ba da yaumin. Da ya kalli abincin ya ga bai lalace ba, sai ya bashi yau.
يوم.
Da ya kalli abin shi ya ga bai lalace, sai ya bashi ba da yau. Saboda an ce abincin nasa, abin shan nasa irin kamar inibi ne wanda ake abin nan ɗinsa, in ya wuni ya kwana sai a zubar da shi, ba a sha, saboda ya fara zama tambele, ya fara an sha za a yi tambele. Wasu ka ce to abin da ya kalla kenan. To sai Allah ya ce masa bal labista mi'ata amin. To in aka duba abin da ya faɗa da abin da ya kafa hujja da shi, to zaka ga maganarsa za ta iya zama yawman aw ba'da yawmin, la'akari da abin shansa bai canza ba. Sannan kuma bal labista mi'ata amin, shi kuma ka kalli jakinsa, nan ne za ka yi hukunci da mi'ata amin. To shi yasa Allah ya haɗa abin guda biyu a lokaci guda, cewa abin da Allah ya ajiye na rashin lalacewar abin shansa da abin da Allah ya ajiye na rashin lalacewar abincinsa da abin da Allah ya ajiye na rashin canzawar jikinsa da tufafinsa, wannan duk zai iya kafa hujja da shi akan yawman aw ba'da yawmin. Sannan abin da Allah ya ajiye na me?
100 عام. 100 عام.
Na mi'ata amin, shi kuma ka kalli jakinsa, ka san yadda jakin nan ya ragargaje, ya zagwanye, ya narke, ya zama ƙasa, ƙasa ta cinye shi, ya zama saura rududdigaggen ƙasusuwa. To ka san nan kuma mi'ata amin ta yi aiki a nan. To sannan kuma barin jakin ya ragargaje ya zama ƙasa, shi kuma hujja Allah yake son ya sake kafa akan tashin alƙiyama. Masu cewa iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Wa yanzu a iza mitna, in mun mutu, wa kunna turaban, kaga me zai zama ƙasa? Nama zai zagwaye ya zama ƙasa. Wa izaman, ga ƙasusuwa, mun narke mun zama ƙasa, ƙasusuwa da ƙasa. A inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu za a maida mu a tashe mu sababbin halitta. Me Allah ya ce musu?
قل كونوا حجارة.
Qul kunu hijaratan aw hadida. To ku zama hijaratan. Me hijaratan?
Duwatsu.
Ku zama dutse. Wataƙila suna ga dutse yana da ƙwarin da in ya tunda ƙasa ce wannan ƙasa ma za a iya kwaɓa ta, amma suka zama dutse, dutse irin mai ƙwarin nan, au hadidan, in kuma kuna ga ƙarfe wataƙila zai fi ƙwari, to ku zama ƙarfe. Shi sa Allah ya haɗa musu ƙarfe da dutse.
Dutse.
To amma dutse da ƙarfe wanda ya fi ƙwari? Domin mun ga wuta tana narka ƙarfe ta mai da shi ruwa.
Tana narka dutse ta mai da shi ruwa? A'a, wani ya ce ana narka dutse shi ma ya koma ruwa. Dan irin abubuwan nan da ake yi na abin nan na bulletproof da wasu abubuwa da ake na kariya daga hare-haren harbe-harbe, akwai wani nau'i na yashi da ake banka masa wuta a ƙona shi ya narke, sai a yi slab da shi. Waɗannan slab-slab ɗin su ake shimfiɗawa a gurin da in an jefa bam sai dai ya ƙara ya tsalle ya tafi, amma ba zai iya fasa gurin ba. Akwai ta kimiyya da take nuna wannan. Saboda haka kaga ashe kenan, qul kunu hijaratan aw hadida thumma qasar qulubukum fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayquluna man yu'iduna. To wa zai dawo da mu? Qul allazi fatarakum awwala marra. Wannan shi ake kira al-hujjaj aqaliya. Wanda yayi ku babu ku, shi yake da iko ya dawo da ku babu ku. Ai wanda yayi ka babu kai ya fi mamaki akan wanda zai dawo da kai. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. To shi yasa Allah ta'ala a nan ya nuna ikonsa na tashin matacce ko da kuwa ya zama ƙasa. Sannan Allah ta'ala ya nuna ikonsa na tashin matacce ko da yana nan garau kamar shi ɗin. Sannan Allah ya nuna ikonsa na zai iya ja maka zamani, ka yi shekaru a cikinsa, amma ba a ga tasirin zamanin ya canza ka ba. Sannan shi wannan zamanin a lokaci guda za ku iya rayuwa ku biyu, kai da wani ku zama shekaran ku goma goma, sai Allah ya ƙara muku 100 akan goman. Shi ya tsaya a gomansa, 100n ta zo ta wuce ba ta mai da shi ko kwana ɗaya bai tasiri akan wannan kwana 100n ba, kai kuma a ga 100n a kanka, ka tsofe ka ragargaje. Kuma koma ba wannan ba ma, an ka kulli yau da gobe za ka ga akwai wanda jikinsa yake saurin karɓar tsufa, akwai wanda za ka jikinsa baya saurin karɓar tsufa. Sai ku taso kai da abokinka, kaga ka tsufa, ka yi gemu, ka rankwafa, ka sa sanda, shi kuma garau, haƙoransa na nan naka sun zube, idansa na nan naka baya gani, gadon bayansa ya tsaya naka ya rankwafe, abin nan yana nan yana tafiya, kai ka daina tafiya sai da sanda. Kuma tare kuka taso. Bambancin yadda Allah ya halitta muku jiki. Duk wannan zai iya zama darasi ko? To sai Allah ta'ala ya ce bal labista mi'ata amin. Yanzu ana son a tabbatar masa da cewa ba fa kwana ɗaya kai ba, ba kuma rabin kwana kai ba, shekarar ka 100. To amma ga dalilan da Allah ta'ala ya tabbatar masa da cewa shekararsa 100 a gurin. Fanzur ila ta'amika, kai duba na tsanaki zuwa ga abincinka. Ai kana da abinci ko? To duba abincin. Shi abincin ai ba zai nuna shekara 100 ba, tunda bai lalace ba, bai canza ba, bai riɓe ba, bai lalace ba. Wa sharabika, ka duba abin shan kalam ya tasanna, shi bai riɓe ba, bai canza ba, bai lalace ba. Duk wani dalili bai yi yami ba, in yami ke sawa ya yami, ko ya tsami, ko ya yami, ko ya salance, ko ya riɓe, ko ya lalace, ko ya bushe. Akwai abincin da lalacewarsa shine mai Bushewa.
Bushewa.
Akwai wanda lalacewarsa shine mai daskarewa.
Ya
Akwai wanda lalacewarsa shine yayi fumfuna. Akwai wanda lalacewarsa ma shine ka buɗe baka gan shi ba.
Ƙwarai, ya ƙare.
Iska ta kwashe shi. Wani abincin shi haka kawai in ya daɗe ya daɗe kawai ka buɗe baka komai ba kawai. Yau da gobe kawai ta tafi da shi. Wani kuma sai ka ga wato yayi yami yayi fumfuna. Wani kuma zai tsami ne. Wani kuma zai yi wari ne. Wani zai yi bashi. Na'am. Wani ma kai sai ga bishiya ta fito a cikinsa. Kawai ya juye ya koma wani sinadari sai kaga kawai wani ya tsutsotsi, wani ya kaza. Ba abinda dalilai suna nan da yawa na lalacewa abinci. To sai Allah ya ce fanzur ila ta'amika. Shi ta'am idan aka ambace shi shi kadai to abin sha ma ya shiga ciki. Amma aka yi atsafin ta'am akan sharab to yana nufin ta'am din abin da yake ɗanɗano a baki mafi yawa wanda ake taunawa. Shi sa zaka ga a cikin abubuwan da muke ci mu ma mukan fassara shi da ya sha mangoro, ya ci Ayaba, ya sha kankana, ya ci dabino, ya ci gwaiba, ya ci tuwo, ya sha miya, ya sha kunu, na'am, ya ci ɗan wake, ya ci dankali, ko ya sha lemo, ya sha rake, ya sha mangoro, ya sha, ya sha, ya sha madara, ya sha zuma, ya ci inibi.
Gwaba.
Kalman ci da kalman sha tana yawo ne tsakanin at'am wa sharab, at'am wa sharab. To saboda haka sai Allah ta'ala ila ta'amika wa sharabika, ka duba abin ci da kuma abin shanka. Da dama mafi yawa Allah ce kulu washrabu, ku ci ku sha, kulu washrabu.
Washra.
Akwai abin da ci ake, akwai abin da sha ake yi. Lam yatasanna, Allah ta'ala ya ce bai canza ba. Akwai kuma lam yatasanna da nuni babu ha'u sakti ɗin nan. Akwai lam yatasanna, akwai lam yatasanna, qira'a biyu. Wanzur ila himarika, to in ka kalli wancan bai canza ba, to shi kuma ɗayan ya canza.
Mm.
Ga abin mamaki, abincin da abin shan bai canza ba, amma shi jakin ya canza, kuma duk a lokaci guda, a zamani guda, a guri guda. Wanzur ila himarika, kayi duba zuwa ga jakinka. Jakinka, jakin nawa yake nan? Nasa ne. Ashe ka kana da iko ka mallaki jaki. Da Allah ce ila himarika, bai ce ila himarin ba, mallakinsa ne. Da haka malamai suka ce mutum yana iya mallakar jaki ya zama mallakarsa, kayansa ne, amma ba dan ya ci ba, sai dan ya yi amfani da shi wajen ɗaukan kaya. Wal khaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sai haka Allah ce jakinka ne, kenan ana iya siyan jaki, ana iya gadan jaki, ana iya mallakar jaki, ana iya amfani da jaki, amma ban da ci. Shi yasa aka ce da mutum zai mutu ya bawa ƴaƴansa gadan jaki, su biyu ne, sai ɗan ya ce shi sai dai a yanka. To ba za a yanka ba, sai dai a siyar, domin mugunta yake so. Wata yawa yana da wani jakin a gida yake so a kashe wannan, tunda ya san ba ci za a yi ba. Sai dai a siyar da shi a amfani da kuɗin, amma ba za a yanka a ci ba, ba kuma za a siya ma wanda zai ci ba. Wali naj'alaka, Allah ya ce mun yi wannan ne kai baka canza ba, abincinka bai canza ba, abin shanka bai canza ba, amma jakinka ya canza. Mun yi haka ne wali naj'alaka ayatan linnasi, domin mu sanya ka ka zama aya ga mutane. Ai li ta'lama qudratallah, wali naj'alaka ayatan linnas, dan ka san kudurar Allah, ka san ikon Allah, kuma mu sanya ka aya.
Mm.
Aya shine hujja da dalili linnas ga mutane, ba ma iya musulmi ba, mutanen zamaninsa da mutanen garin sai suka zo kallo. Dan duk wanda aka ce ya mutu shekara 100, yanzu ka ce na yi bacci shekara 100 ko na mutu shekara 100 na taso, ai sai ka ba mutane dalili. Mutane ba su yadda ba.
Mm.
Kuma ka zo yanzu ka ce wannan abin shan shekaransa 100 kuma yana nan da ɗuminsa. Tuwo aka yi maka da miya da man shanu, aka aje tuwon shekara 100 kuma yana nan bai canza ba, yanzu a sa hannu a yi bismillah a hujja.
Mm.
Shi yasa Allah ya ce wali naj'alaka ayatan linnas, zan sa ka aya hujja ga mutane cewa zan iya tashin mutum in ya mutu, sannan zan iya aje mutum ya yi shekaru, shekarun ba su tasiri a kansa ba.
Linna.
Shine wali naj'alaka ayatan linnas. Wanzur ila al-idami, sannan duba na uku, duba na farko zuwa ga me zai yi shi, fanzur ila ta'amika wa sharabika. Duba na biyu, wanzur ila himarika, sai kuma ya ce wanzur ila al-idami. To shi jakinka dama ba ka gan shi ba, an ce duba jakinka, to jakin ya riga ya narke ya zama ƙasa. To.
To yanzu za a halicci jakin a gabansa, za a nuna masa da idansa ya ga yadda ake yin halitta. Wanzur ila al-izami, al-izam jam'u azam, kashi. Allah ce dubi kasusuwa na wannan jakin yadda suka zama. Kaifa nunshizuha, akwai nunshiruha, akwai nunshizu zuha. Ta kaka zamu hauhawar da shi. Ma'ana ka san kashi yana zube, ai sai a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, sai a manna wannan, a jona wannan, a jona wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan shine ma'anar nunshizuha. Annashizu dama hawa hawa kenan, kamar yake cewa nishuzi, ko mace ka tema nishuzi, ta ma ta waye kenan ko. Wa inna mar'atun khafat
min ba'liha nushuzan.
Nushuzan. A gani? To shine Allah ta'ala ya ce to kai duba zuwa ga jakinka, kai duba zuwa ga kasusuwan nan, kaifa nunshuzuha, ta kaka za mu hawar da shi, mu jajjona shi, mu tattara shi, mu rakkaba shi ɗaya wani akan wani, sannan kuma nunshuruha, mu tashe shi, thumma naksuha lahaman, sannan kuma bayan an gama haɗa ƙashin skeleton ya tsaya, sai kuma a dawo da ɓargo a zuba a cikin ƙashin, sai a dawo da jijiyoyi a lulluɓe ƙashin, sai a dawo da tsoka a lulluɓe, sai a kawo fata a lulluɓe tsokar, sai a dawo da hanji da hanta da huhu da saifa da ƙoda da zuciya da ƙwaƙwalwa. A gaban sai ga ana ta ɗebowa ana haɗawa, a sa ƙwaƙwalwa inda ya kamata a sa, kai na ma da bidiyo lokacin an ɗauka mana kun sha mamaki. Ana ta harhaɗa, ana ta harhaɗa, shi dai yana gani ikon Allah. Allahu akbar. Yana ta gani ya ga jaki ya haɗu, kuma aka busa masa rai, ya yi haniniya. A mai gida hau a tafi gida. Allah ya ce da ya bayyana a gare shi, ya ga komai ai, ta bayyana ai, to me ya rage kuma an yi abu akan idanka. Ko irin waɗanda suke cewa ba su yadda da Allah ba, ai shakiyanci ne. Wai su so suke yi ayi Allah ya fito su gan shi, hatta naran Allah jaharata. To ina magana imani? Ai idan Allah ya fito aka gan shi ko magana imani ta kare. Kowa dole ya yadda ai. Shi yasa alkiyama din Allah zai bayyana kowa ya gan shi. Lokacin kuma la imani ba zai amfani mutum batun da bai yi ba alkiyama. Ai Allah hikima ne ya ɓoye wani abu da bayyana wani abu. Ya bayyana duniya ya ɓoye lahira. Yanzu da an nuna jahannama, a yo bidiyon jahannama, ko a je bakin jahannama a leƙa, wallahi mutane sun daina zuwa kasuwa, an daina kasuwanci, an daina sana'a, an daina aure, ko zuwa Allahu akbar sami Allahu liman hamidahu. Kaga jahannama la tarawunnal jahim, in ka ganta ai abu ya kare. Haka nan da za a buɗe aljanna mutum ya ga aljanna, haba. To shi yasa Allah sai ya bayyana duniya sai ya ɓoye lahira, sai ya bayyana halittunsa sai ya ɓoye kansa, sai ya bayyana gangar jiki ya ɓoye rai, sai ya bayyana aiki ya ɓoye niyya, sai ya bayyana mutum sai ya ɓoye mala'ika, sai ya ɓoye, ya bayyana aiki ya ɓoye niyya. Niyya ba wanda ya san niyyar ka a zuciyarka, da an san niyyar wasu ma wani ba ka zauna da shi. Wani kallon da yake maka da ka san zuciyarsa ma ba ku zauna tare. To abubuwa suna nan bayyanannu da ɓoyayyu. To duk waɗannan halittun da Allah ya ajiye sai ka ce sai ka gan shi. To shi yasa wannan aka nuna masa. Falamma ta bayyana lahu qala a'lamu. A tabbas a'lamu. Yanzu ya samu me? Ya tashi daga ilmul yaqini ya wuce ya zo ainul yaqini, ya ma zo haqqul yaqini. Domin an ce bambanci tsakanin ilmul yaqini da haqqul yaqini da ainul yaqini. Shi haqqul ilmul yaqin ka yadda akwai abu. Kamar yanzu wanda bai taba zuwa Maka ba, akwai mai shakka anan babu Maka? Ta baka taba zuwa ba. Me yasa ka yadda akwai Maka?
Tawatur.
Saboda ana ta faɗa akwai Maka, akwai Maka, akwai Maka, akwai Maka, ba ma wanda ya taɓa yin musu akwai Maka, ko kafiri ko musulmi. To sai kawai aka biya maka umara ko haji, sai ka jira a Maka. A'a, sai kawai ka tafi harami, sai ka hango Ka'aba, ka samu me?
Ainul yaqin.
Ainul yaqin.
Sai ka je kuma ka sumbaci alhajar al-aswad, ka samu me?
Haqqul
Haqqul yaqin. To shi ya tashi wannan daga ilmul yaqin zuwa ainul yaqin zuwa haqqul yaqin, don a gabansa gashi an yi abin da wato ya gani da idansa. Shi sa Allah ta'ala ya ce qala, sai Allah ya ce a'lamu, sai shi mutum ya ce a'lamu, lalle na ƙara sani. In da ya sani to ya ƙara sani, in kuma da bai sani ba to yanzu ya sani. Annallaha ala kulli shay'in Qadir.
qadir.
Allah mai iko ne akan komai, komai da komai yana ƙarƙashin ikon Allah. Wannan ƙudura ta Allah da ilimi da ƙudura da irada, duk abin da kaga Allah ta'ala Allah ya yi nufin ya yi shi, yana da ikon yin sa, da ilimi ya yi shi, da tsari ya yi shi. Kafin ya yi shi ya sani, ya rubuta, ya ga dama, ya kuma halitta. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takawin. Allah ta'ala ya tsara wannan. To wannan ko kuma akwai kira qala i'lam, I'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Qala alam.
Ka sani. Ma'ana Allah yana gaya masa ka sani, to ga hujja na an kafa maka. A'lamu kuma na sani, ka sani na sani. To da ka ilimi shi wato an samu ilimi tabbatacce da ke tabbatar da wannan. Akwai darussa da yawa a cikin wannan wato aya da za mu jinkirta shi sai a darasinmu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Malam, yankin da muke zaune babu kwanciyar hankali, Allah ya kawo kwanciyar hankali. Mahara sun ƙwace mana amfanin gonarmu, sai su ce mana wai zakka suka cire mana, ko hakan yayi? An taɓa cire zakka da ƙwace, kuma mai cire zakka shi yake cirewa da kansa, sannan mai cire zakka duka yake ƙwacewa, in banda dai ta'addanci da kuma fassara addini da ta'addanci. Ai zakka ca za a yi kawo, kuma yanzu ku da kuka yi noma tiya 300, tiya 30 za ku bayar zakka, to an ƙwace gaba ɗaya. Haka ake zakka? Khuz min aka ce, ko ba khuz kulla ba, wa atu haqqahu yawma hasadihi. To kaga ashe kenan yan ta'adda da suka ƙwace muku amfanin gona, suka yi muku ta'addanci, suka yi sata, suka yi fashi, suka yi ƙwace, kuma an taɓa zuwa karɓar zakka da makami. Wannan hiraba ce, ba karɓar zakka ba ne. Saboda haka Allah ya shirye su. Malam, ina harkar sayar da gwanjo, ina harkar sayar da gwanjo da sabon kaya. Yawanci in na buɗe dilar gwanjon sai in tsintsinci sabbin da ke ciki, in haɗa da sabbi, in sayar da su a matsayin sabbi. Ko hakan ya halasta? Ka sai da sabo a sabo, ka sai da tsoho a tsoho. Ɗaukan tsoho kai wanke shi ka sa shi a leda ka sai da shi a matsayin sabo ha'inci ne, kuma Allah ba zai wa kasuwancinka albarka ba in kana haka. Ka gaya wa mutum sabo sabo ne, tsoho tsoho ne. Kakka mayar da sabo cikin rigar tsoho ko tsoho cikin rigar sabo. Wannan shi ake kira algus. Ko ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana Burika lahu ma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima.
Burika.
Ba a hana ka sai da gwanjo ba, ba a hana ka sai da abu mai kyau ba, ba a hana ka sai da mara kyau ba, ba a hana ka sai da sabo ba, hana ka sai da gwanjo ba. Tunda dai a cikin gwanjo ka siyo shi, an riga an nannaɗe shi, an cusa shi a buhu, ai ba magana sabo kuma. Sabo a leda yake zuwa kar. Wasu lokuta ma sai kaga gwanjon ma ya fi wani sabon, saboda shi asalin gwanjo wanda turawan suka yi ne dan su su sa. To kuma wanda suke siya suke yi dan su sa ya fi quality akan wasu lokutan wanda ake a kawo mana mu siya, ko dai daga 'yan kasuwan ko kuma daga odan mu ta Afirka. To su kuma can akwai ƙungiyoyi. In ka je Turai za ga abin mamaki, za ga ƙungiyoyi, sai a zo a aje wani buhu ko leda akan kwana. Duk wanda ya gaji da riga sai ya zo ya saka a cikin wannan ledar ko a cikin wannan buhu. Sai kuma ka ga wata kwana, in firjin ka ka gaji da shi, to ba wani ba zai siya ba, sai ka ɗauko firjin ka zo kan kwana ka aje, ka ɗauko talabijin ka aje, ka ɗauko fanka ka aje, ka ɗauko AC ka aje, ka ɗauko kwamfuta da mouse da keyboard ka aje. Wani yana buƙata shi kuma sai ya zo ya tsaya a gurin, sai ya ga dama gashi an sa duk abin da ka gani a nan gurin ba na siyarwa ba ne, ba kuma na kowa ba ne. Mai buƙata Wani ne ya canza sabo sai ya zo ya aje tsoho a gurin. Kai kuma kana sha'awa, kai kuma sai ka ɗauka sai ka gida da shi. Sannan za ka ga waɗannan manyan buhu-buhu an aje su, su kuma wani sai ga mutum ya ɗauko rigarsa da ya sa ya gaji sai ya saka. Ko kaga an yi fakin ɗin kekuna ga su na an gaji da hawa sai a aje su, wanda yake so sai ya ɗiba. Akwai wani Malam Ahmad da muka haɗu da shi a Germany, gyaran mota yake yi. A nan ne na ga ashe motoci mafi yawa ɗin da ake kawo mana waɗanda suka expire ne. Sai na ga wani bajamushe yana aiki a kamfaninsa, zai ji ma tunda suna sauraron mu. Wani bajamushe yana aiki a kamfanin, muka kai masa ziyara a kamfanin. Sai muka ga wani bajamushe ya zo ana sa kwamfutar, ana sa motar, ana wani duba ta da kwamfuta. Dan ce wannan fa, sai ce wannan ana duba lifetime ɗinta ne, shekarun da za ta yi ta daina hawa titi. Wani zaka ji an ce maka saura shekara ɗaya gwamnati ta kori motarka da kan titi. To wannan kamfanin zaka zo sai su duba maka cewa a cikin dokokin da aka baka na hawa mota, motarka saura shekara ɗaya ta bar titi. Wata saura shekara 2 ta bar titi. To shi wannan bajamushan yana aiki a kamfanin shi Malam Ahmad, wanda asalinsa mutumin Ghana, shekararsa 27 a Jamus. Mun sauka a gurinsa lokacin da muka je Jamus. Na ce tab, to wato mafi yawa ma ashe motocin da ake kawo mana waɗanda can ƙasar aka yi musu hukunci da cewa kar su ƙara hawa titi saboda sun fara laushi. Mu kuma nan sai mu zo mu hau muna takama. To saboda haka kaga kenan ashe siyar da gwanjo a matsayin gwanjo ba laifi ba ne, amma kai wa mutane bayani wannan gwanjo ne, wannan sabo ne, wannan tsoho ne, a wannan saba tsoho ne, saboda ya zo a cikin gwanjo, sai mutum ya sai wanda yake so. Malam, jinin al'ada yakan yi wata.